Yanzu amma manzan Allah adalci, watan haihuwar shi ya tsaya ba Qur'ani ake karantawa ba, ba hadisan shi ake karantawa ba, ba tarihi ake karantawa ba. A'a, da watan ya tsaya kowa yanzu tunaninsa ya yi baɗala. Mazinaci tunanin shi a wurin maulidi zai murƙushe mata 'ya'yan mutane, mashaya haka, masu shigan banza haka, barayi lokacin suke sarƙafan mutane. Wai watan da za a yi iskanci kenan. Na rantse muku da Allah ba wani mai hankalin da zai yarda da wannan. In aka tashi ba fada ake zuwa ba. Wallahi Sarkin Zazzau ba zai yarda ba a ce watan da aka haifi mahaifin shi Magajin Gari Malam Nuhu Bamalli, kowa dai san tarihin mutumin nan, mutumin kirki ne, mai amana, mai dattako. Wallahi ni na san shi ba labari ba. Makarantan shi, makarantan da ya gina da ake ce mata Magajin Gari, ni ban yi wata islamiyya ba a duniya da ta wuce ita. Kuma dai ai yanzu dai ko da mun dai ko gani ai kun san dai ko shakka babu na dan ɗibo alheri a can, ko ba haka ba? To sai kawai a ce yanzu bari ranan mutanen Zaria su ga bari su karrama mai martaba sarki, a je a za kuɗo ranar haihuwa mahaifinsa Alhaji Nuhu Bamalli, sai a ce za a haɗa a fada ne a karrama shi. Amma da wannan irin tsarin na maukibi wanda za a yi ma annabi, duk wani rashin kunya a ƙyanƙyashe shi, a rungumi mata, a taɓa saboda manzan Allah, sai a ce to a taɓa saboda Magajin Gari, a girgiza saboda Magajin Gari, a kada, a rausaya, a juya saboda mahaifin sarki. Wannan duk ana ma sarki ne. Na rantse muku da Allah, sarki ba zai yarda ba. Ko sarki zai yarda? Familin su sarki za su yarda? Sai sun kai ƙara. To ki dasa shi haka a ce hakiman sarki su ma kowa a je a nemo tarihin ran da aka haifi mahaifin shi a zuwa yi musu wannan badala. To ki sake gangarowa duk waɗanda suke wajen da duk wanda za su kalla, ba wanda zai yarda a ma'amalanci ranar haihuwar mahaifin shi da wannan badala. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe sanin darajar manzon Allah da matsayin manzon Allah shine zai sa hankalinmu ya tashi. Kai ma da ka sani irin yanda muka sani, wallahi kai ma sai ka taya ma aiki, wallahi sai ka taya ma aiki. To amma saboda ƙarancin imani da gane matsayin Allah da gane matsayin Annabi Muhammad da rashin gane addinin musulunci yasa za a yi ma manzan Allah ma har aje ana tafawa ma masu yi. To ana shiru aka bar wannan, to fitina ce za ta game kowa. Bayan tsinuwan Allah, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Sai ya ce
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Na'am.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ta ce li'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, an tsine ma wanda suka kafirta cikin bani Isra'ila ala lisani Dawud, tashi annabi Dawud. Allah ya ce wa Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryam.
Zalika bima asaw wa kanu yatadun. Abin da ya sababa da haka shine ƙetare iyaka, saba ma Allah da ƙetare ma Allah iyaka. Abin da yasa Allah ya tsine musu albarka kenan. Sai ya ce kai na biyu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'al. Cikin abin da yasa Allah ya tsine musu albarka, ba sa hani akan mummunan aikin da ake aikata. Sai Allah ya ce labisa ma kanu yaf'aluna, tur da abin da suke aikata. Abin da ke sa Allah ya game al'umma da azaba kenan. A ga shirka ai shiru, a ga bid'a ai shiru, a ga sabo ai shiru. Mutanen da sun zauna lafiya ne saboda suna da kwabawa. Na yanzu kuma fitina ya ci kwalolinsu ba don komai ba ne saboda 'yan ba ruwanmu. To shine ana Allah ya ce wattaqu fitna. Allah ya ce ku ji tsoron ukuba. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita idan ta zo ba ta keɓance wanda suka yi zalunci so kaɗai, gamewa take yi. Ku ji tsoron fitina. In ta zo wanda ba ruwan shi, wallahi sai ta same shi. Kuma abin da ke sa Allah ya game al'umma da fitina ta shafi kowa shine idan mutane suka ga ɓanna ba su kwaɓawa. Da kin ga ɓanna ki kwaɓa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace idan mutane suka ga ɓarna suka ƙi gargaɗi suka ƙi canzawa, ce ina jin musu tsoron Allah ya game su da azaba gaba ɗaya. Kuma wallahi a lokacin ko kun yi addu'a Allah ba zai amsa ba. Allah ya ce wa alamu, ku sani anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba masa. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. Wannan takardar na mai
Tana tambaya ne, mace ne mijinta ya sake ta saki.
Ba yau zan ansa shi ba, na fara saura kwata, amma ina ta rage lokaci na a hankali. Yanzu ma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.